Daga shekara ta 1916 zuwa ta 1917, Abzinawan Nijar sun ture ma Turawan mulkin mallakan ƙasar Faransa. Jarumi Kausen shine jagoran wannan bore na neman cikakken 'yancin kai. Gumurzun da ya biyo baya shine mafi girma da bataliyar Faransa ta fuskanta a lokacin kafin yaƙin Vietnam. Daga birnin Agadas ne boren ya soma a watan Disamba na shekara ta 1916 a ƙarƙashin jagorancin jarumi Kausen Ikaskazan da kuma Tagama, mai martaba sarkin Abzin a lokacin. Yaƙin ya yi ƙamari sosai har ya kai inda Faransa ta nemi taimakon dakarun ƙasashen waje da su zo su dafa mata. Tsawon kwanaki 82, kusan watanni 3 kenan, Kausen da manya-manyan mayaƙan Abzin suka mamaye barikin bataliyar dakarun Faransa, suka shaƙe su ba shiga ba hita.
Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Litinin 8 ga watan Disamba na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa a can Gurti cikin jihar Diffa a ranar jiya ne aka kammala wani babban taro da ya tattauna akan yadda za a ƙarfafa zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a yankin. Haka zalika a duba hanyoyi da matakan da za su taimaka don samar da ci gaba mai ɗorewa. Prime Minister, bugu da ƙari ministan da ke kula da harkokin kuɗi da tattalin arziki, Ali Muhammad Lamine Zeine, shine ya jagoranci bikin rufe wannan taro, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da Bizu Abubakar ya haɗa mana.
Kwana 2 ne aka kwashe ana tafka muhawara akan gudunmuwar da sarakunan gargajiya, hakimai da malamai za su badawa a cikin wannan tahiya ta ceton ƙasarmu Nijar. Bayan haka mazamna wannan taron sun tattauna zantuttuka da dama, kama daga bitar inda aka kwana game da haƙo da arzikin man fetur a yankin karkarar Ungurti, da kuma ƙa'idodin zartar da dokan nan da ke bayani akan kason da yankin na Ungurti ya kamata ya samu a cikin wannan arziki. Sannan kuma suka tattauna akan matsalar lakwal, ba da ilimi da horo da kuma kula da ƙoshin lahiyar al'umma. Duba da muhimmancin waɗannan abubuwan da aka tattauna a kansu ne yasa ministan albarkatun noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman, a matsayinsa na madugun wannan taron na Ungurti, ya yi wannan tsokaci na hamdala.
In muna so mu gina kasanmu, sai da mun tashi mun saye. Sayen nan ba gwamnati kadai ba ne, ga jama'an tsaro kadai ba ne, talakawa da sarakuna da kowa da kowa, maza da mata, kowa ya tashi saye. Musamman ma jihar kinmu nan region kin Diffa da Zinder, inda muna da man fetur. Kun sani tun 26 juillet 2023 da an fara mun kore Turawa, sun fara suna so su bata muna kasa saboda incin kasanmu. To alhamdulillah, taron da mun nan yau a Ngurti ya goda muna sarakai, matasa, maza, mata, gwamnati, kowa da kowa ya tashi ya saye. Muna so mu shiga wuri guda a tashi a saye kuma mu kawo kwanciyar hankali kasanmu kuma mu gina kasanmu. Alhamdulillah, a matsayina président kin comité d'organisation, ina ma babban godiya shugaban kasa da ministrori da prime minister da sun zo kuma sun sa Allah ya sa forum mun samu abin da muke so. Na biyu, ina ma babban godiya préfet kin Ngurti da maire da talakawan Ngurti da maza da mata da nan Ngurti, sun tashi sun tarbon manyan bakin nan da sun shigo. Kuma Allah ya alhamdulillah, bakonmu sun zo lahiya, sun koma lahiya, kuma sun jin daɗin da magana da an yi, kuma duk maganin da mun yi, prime minister ya ce alhamdulillah zai doka kuma zai aiki da su. Na uku, abin da nake so mutane 'yan uwanmu sauran Niger su gane, babu wani mutum da yana son kasanmu ba in Niger ba. In an ce maka wani yana so kasanmu ba mu in Niger ba, ba gaskiya ba ne. Kenan don shine muna so mu kwatanta ma an matasa mu, mu ko yanzu shekarunmu sun wuce, amma su suna dan gobe, su tashi su saye su riƙe kasansu, su yi su wadata wanda suna lalata kasanmu.
Kuma su zama 'yan uwa guda daga Tilaberi zuwa Difa, daga Agadez zuwa Doso, su zama 'yan uwa guda, mutum guda. In arziki akwai kadan ya hita, kowa ya amfana. Cikin kasan Ngurti, musamman ma da Tesker da an yi sun halarta, sun gai alhamdulillah suna da matsalolin da yawa bisa harakan lokal, harakan likita, harakan aikin matasa. Kun ji shugaban kasa ya ji, don shine ya tura premier ya gai, don shine ya zo ya sauraren matasa, mutane su doka kukansu. In Allah ya yarda, da yarda Allah da ƙoƙarin gwamnati, za mu samu insha Allah magani su. Alhamdulillah, cikin jihar Ngurti a sani mu ba mu taba gani ba gwamnati da ya taru, premier minister da ministori takwas da sarakuna da mata da maza, ya ce ya zo ya tara kuma ya ce musu muna so mu ji kukanku. Wanga na fari ne ya zama tari. Shugaban kasa, Allah ya sa mishi albarka, cikin nazarin da ya yi, kai Ngurti yana nisa da Nyame, kuma cikin tayan shi cikin matsaloli na ya ce a'a, akwai kasan inda akwai man patrala, kuma a je a sauraren su, matasa da maza da sarakuna, a ji kukansu, mun yi su magani. Wanga ma alhamdulillah, mun gode, mun gode, mun gode.
Bayan ya saurara da kunnen basira shawarwari da kuma koke-koken da aka gabatar a ƙarshen wannan taro, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya jinjina ma al'ummar yankin Ungurti game da jajircewarsu da kuma juriyar da suka nuna akan wannan yanayi da ƙasar mu Nijar ta samu kanta a ciki. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya nanata muhimmancin da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ke ba duk wani tsari na kyautata halin rayuwar al'ummar ƙasa a Nijar. Dangance da haka, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce gwamnati da majalisar ceton ƙasa tsaye suke ba dare ba rana domin biyan buƙatar 'yan ƙasa 'yan Nijar. Ya ce sarakunan gargajiya, mun saurare ku sosai ɗaya bayan ɗaya, kuma mun san duk irin ƙoƙarin da kuke ci gaba da lunkawa domin ƙasar nan tamu ta Nijar ta zamna lafiya. Muna gode muku, Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alheri. Amma duk da haka muna so kar ku gaza, kar ku yi ƙasa a gwiwa, ku ci gaba da lunka wannan ƙoƙari, in ji Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, saboda kokowa bata ƙare ba. Shi ya sama a lokaci zuwa lokaci, kamar yadda kuka sani, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani yake kiran ku a fadarsa domin tattaunawa da ku akan madahun da ya kamata a yi amfani da su saboda tabbatar da cikakken tsaro da zaman lafiyar al'umma a duk faɗin ƙasar nan. Malamai, ku kuma mun sani Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku muhimmiyar dama, kuma kun yi amfani da ita, kun hana idanunku kwana saboda 'yan Nijar su kwana lahiya su tashi lahiya. Saboda haka a yau muna muku matuƙar godiya, kuma Allah ya saka muku da alheri. Ku ci gaba da lunka wannan ƙoƙari sai lokacin da muka cimma gaci a game da wannan kokowa da muke yi, in ci Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. A game da maganar kason da yankin Ungurti ya kamata ya samu a cikin arzikin da ake haƙowa na ma'adinai, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce insha Allahu daga yanzu gwamnati za ta sa ido sosai domin fitar ma al'ummar yankin Ungurti da haƙƙinsu. Bayan wannan duka, Firaminista ya ce duk illahirin ofisoshin ministocin da ke da ruwa da tsaki a cikin tafiyar ci gaban yankin karkarar Ingurti, to za mu harzuka su domin kowane ya taka rawar ganin da ake jiransa da ita, saboda yankin na Ungurti ya samu ya hau hanya ta ci gaba da kuma kula da ƙoshin lahiya da kyakkyawar rayuwa ta al'umma gabaki ɗaya. A taƙaice dai, wannan taro na Ingurti ƙaramin misali kenan da ke nuna girman niyyar 'yan Nijar ta tashi tsaye da kansu, tashi tsaye ga aiki domin ci gaban ƙasar nan tamu da zuhar goshinsu.
Mu dawo nan birnin Yamai domin sanar da ku cewa har yanzu 'yan ƙasa na ci gaba da zuba gudunmuwarsu a cikin asusun nan na ceton ƙasa wanda hukumomin ƙasar nan suka buɗa domin ba da dama a samu kuɗaɗen zartar da waɗansu ayyukan ginin ƙasar nan. Ko a ranar yau ɗin nan wasu 'yan Nijar ɗin, kamar yadda na yi bayani, sun yi tattaki a cibiyar asusun domin ba da gudunmuwar tasu. Ga kuma ƙarin bayanin da suka yi wa abokan aikinmu.
Mun kawo jama'a da sun ka zo don su ba da gudunmuwarsu cikin wannan fond social kin. Mutane ne da suke taso hagu dalfil, Fulani ne. Mu wallahi faɗa muku, daji ne suke, daji tsantsan ne suke. Sun ka fito, matan nan suna tsaye sayan daka, suna bidan arzikinsu nasu na kansu. Daga dala 20 20 suke tarawa sati duka, suna samun abun da sun kai amfanin kansu da su. Gani nan tare da mai garinsu ya shiga gabansu. Yau matan ga groupement biyu ne, guda Sugi Guda Bonka ne sun kawo kuɗi jimilla jika 40 sun ka kawo don su sa cikin sundurku, don sun ji daɗi. Suka ce sahiya duka ba su da waiwaye, da dare ba su da waiwaye, a da ba su kwana, a da ba su tuwa noma, a da ko likita ya zaka wallahi sai ka bi da kato biyu sun rake ka. Sun ce yau sun ji daɗi, suna kwana har da sa har da nasari, suna zuwa inda duk suke so, sun yi noma, sun yi hatsi, sun yi wake, babu abun da ba su samu ba. Suna nan suna murna. Shi yasa su ma sun ka taso don sun samu zarumin da ya hidda su cikin kakani ke yi. Kullum suna nan tsaye su ma bayan su insha Allah. Sun gode musu, Allah ya kara musu arziki, Allah ya ba su sa'a, Allah ya sa kullum suna yi, Allah ya sa kuma su daɗe kar su huta, don su wallahi sun ji daɗi.
'Yan kasa su gane mu zama uwa guda, mu kama mu sojojin nan, mu gina kasa, kowa ya kawo gudunmuwa, kowa ya kawo abin da yana gare shi, in dala ne. Ku gani ni daga Jambal yana tashi fa, kudin mota fa, ko Jambal ku zuwa nan jika 2 da rabi ne, ko ma jika 2 da rabi ne. Amma ko na yi ɗaukar alkawali, ko wani atin ina zuwa. Dan mu muna so Nigérien mu zama cincin guda. Assalamu alaikum, les Nigériens, du courage.
A wani fanni kuma, yau ne ranar da ƙungiyar Douane ta duniya OMD, wato Organisation Mondiale des Douanes, ta ware domin wayar da kan jama'a kan illolin cin hanci da karɓar rashawa. A nan gida Nijar ɗin, ma'aikatar gidan Douane ta ƙasa ta shirya wani babban taro inda ta yi bayani ɗaya bayan ɗaya akan ire-iren ayyukan da take yi domin yaƙi da cin hanci da karɓar rashawan, ɗauko daga hukunta duk wasu waɗanda aka samu da laifuffukan ko dai ba da cin hancin ko kuma karɓar cin hanci, haka zalika da ma wayar da kan jama'a domin a guji ko a kiyaye ire-iren waɗannan miyagun ɗabi'o'i. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin manyan jami'an gidan Douane ɗin, bugu da ƙari waɗanda suka shirya wannan taro, ya yi wa abokan aikin 'yan jarida.
Abu na farko shine a aza dokoki, kowa ya san ga doka da ya hana kai kaza, kai douane, kai opérateur économique, ga kuma doka da ya hana kai cin hanci da rashawa. Wannan su ne muka yi 2022 zuwa 2023, muka gaya ma kowa ga dokokin sabi da muka hiddo don a hana wannan aiki. Na biyu shine mu koya ma douane da partenaire sabon dokokin nan da sabon aiki, shine formation. Mun yi forman su tare da OMD don su san aikin su tukuna kuma su san dokokin. Na uku shine mu yi bincike, binciken kuma masu yawa ko ina. Duk inda douanier yake ya kamata ne mu tai mu gani ya aikin shi yake. Aikin da yake yi daidai ne, aikin da yake yi ba daidai ba ne, kuma wani gyara ya kamata mu kawo. Wanda ya yi laihi kuma sai a kama shi. Wannan shine control. Mataki na uku kenan. Mataki na hudu shine mun dauki hanyoyi na wanda ya yi aikin shi daidai mu yaba mishi, wanda kuma bai yi aikin shi daidai ba, doka in ya taka doka, doka ya bige shi daidai laihin da ya yi. Kenan sanction da motivation shine axe mu na hudu. Axe mu na biyar shine sensibilisation. Kenan mu waye kai mu mutane, kowa da douanier da commerçant da presse da kowa da kowa, a san da abin da ya dace da abin da bai dace ba a yi bisa zancen corruption.
To jama'a masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe da zaran kun tarbe mu, bi izinin Allah zan sake zo muku da wani sabon shirin. Sai an ji muku.